Magana ta gaskiya bayi ta ƙwace duniya.
Breaking.
Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan channel ɗin namu na Salinga Pi Network. To alhamdulillahi, muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala yanda muka ga farkon watan Ramadan lafiya kuma muka ga ƙarshen shi lafiya. To muna fata mun yi aikin da Allah zai yafe mana ya kuma gafarta mana kuma ya ‘yanta mu. Sannan kuma muna roƙon Allah addu'o'in da al'umma suka yi dangane da wannan ƙasa tamu Najeriya, ya Allah muna roƙonka Allah ka amsa. Babu shakka Allah, mutanen Najeriya sun yi sujada a gare ka, sun ƙasƙantar da kansu kuma sun nuna su ba komin kowa ba ne. Allah, kai ne Allah, babu wani Allah sai kai, domin kai ne kaɗai ya cancanta mu bauta ma. Ya Allah, babu wani wanda yake alhayyu ne alƙayyumu, ya Allah kai kaɗai ne alhayyu alƙayyumu. Ya Allah, kai almusawwiru ne. To Ubangiji subhanahu wata'ala, muna roƙonka ka yi wa Najeriya sauyi na za mu iya cewa na fita daga wancan ƙangi da ake ciki zuwa wani sabon ƙangi na amintaka. Babu shakka yankin arewacin Najeriya ana cikin wani yanayi, ya Allah ka kawo mana mafita daga gare ka. Alhamdulillahi, Salinga TV Pi Community mun gudanar da sallah kuma a cikin community ɗinmu, ma'ana group ɗinmu na WhatsApp, an yi raha, an yi zumunci, kuma kowa aka buƙaci daidai gwargwado ya nuna mana kwalliyar sallansa. Kamar yadda masu kallo suke iya gani, bari mu kawo muku kaɗan daga cikin yadda 'yan community ɗinmu na Salinga, waɗansu kaɗan daga ciki, suka kawo mana yadda suka yi wannan kwalliyar sallarsu na Idi. Ga wannan.
Zance magana ta gaskiya bayi ta ƙwace duniya.
Breaking.
Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula. Zance magana ta gaskiya bayi ta ƙwace duniya.
Breaking.
Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula. Zance magana ta gaskiya bayi ta ƙwace duniya.
Breaking.
Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula. Zance magana ta gaskiya bayi ta ƙwace duniya.
Breaking.
Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula. Zance magana ta Duniya.
Breaking.
Mai rabo ya samu, marar rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula. Zance magana ta gaskiya, Pi ta ƙwace duniya.
Breaking.
Mai rabo ya samu, marar rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula. Zance magana ta gaskiya, Pi ta ƙwace duniya.
Breaking.
Mai rabo ya samu, marar rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula. Zance magana ta gaskiya, Pi ta ƙwace duniya.
Breaking.
Mai rabo ya samu, marar rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula. Zance magana ta gaskiya, Pi ta ƙwace duniya.
Breaking.
Mai rabo ya samu, marar rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula.
To alhamdulillahi, daga nan ne akwai ɗaya daga cikin members ɗinmu, Ado Yusuf, ya kawo wasa ƙwaƙwalwa wanda ya miƙa wa'insu tambayoyi a cikin group, wanda yake ce duk wanda ya amsa yana da ainihin kyauta da zai bashi. To kuma babu shakka, alhamdulillahi, ya jefo tambayoyin wanda ke ba zan karanta muku tambayoyi a nan ba, amma wanda suke cikin community ɗinmu sun ga yadda aka fafata. Kuma alhamdulillah mutane sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. To ba abin da za mu ce ma Allah sai dai godiya, domin ni da nike magana akwai mutane wanda ban san su ba, ban taɓa tunanin zan san su ba sai sanadiyyan committee ɗinmu, community ɗinmu na Salinga Pi Community Foundation ya sa muka haɗu ko muka san juna. A cikinmu akwai mutane ƙabilu daban-daban, yarurruka daban-daban. Babu shakka, kamar yadda mabiya addinin Musulunci malamai suka karantar da mu da Hausa, an ce an halicce ku ƙabila-ƙabila, yare-yare domin ku san juna. Amma wanda ya fi a cikinku shine wanda ya fi tsoron Allah. To alhamdulillahi, babu shakka maganar Allah ya ƙara tabbatuwa a cikin wannan community ɗinmu, saboda ba mu san juna ba, amma gashi Allah ya halicce mu kuma mun haɗu kuma mun san juna, ana ta zumunci, ana ta zumunci. Ba abin da za mu ce ma Allah sai godiya. Allah mun gode maka. Sanadiyyar wannan haɗuwa ne kwanaki can muka kawo muku rahoto dangane da wani zumunci da muka ƙulla a cikin wannan community ɗin. Yamu yamu muka yi irin abin da muka gada a gurin iyayenmu da kakanninmu, shine aikin gayya domin mu taimaka ma mutum. A ƙauye da zaka ga, ko da ke har yanzu ana yi a waƴansu gurare, zaka ga idan mutum ya yi noma, to sai a ware sati guda ko kwana kaza a je noman a gonan wane a taimaka masa, a yi masa hidima, a yi duk abin da za a yi, a Tattaro kuma kayan noman, albarkatun noman, a dawo mishi da shi gida a yi biki abin nan. To mu ma mun ɗabbaka wannan abu, amma ta wani ɓangare daban. Ɓangaren kuma shine duk wata mukan ɗan tara taro sisi, sai mu ga me muke da shi, sai mu yi ma mutum ɗaya daga cikin mu hidima. Mutum ɗaya wanda ya fara, ina jin wanda muka fara da shi mun kawo muku rahoto kun gani a duniya, wanda a jihar Kano ne, a nan Tamburawa inda muka tafi. Yana da sana'a, to sai muka ce bari mu ƙara inganta masa ainihin sana'ar tasa. Da ga yanda wurin shi yake, muka ga to ya dace, kuma yaro ne mai biyayya, mai ɗa'a, wanda yake mun samu kyakkyawan shaida daga bakin asalin mutanen garin Tamburawa, sun tabbatar mana yaro ne mai biyayya, mai kaza da makamantansu. To wannan shine ya ƙara mai da hankalinmu, muka ce to bari mu yi ma ainihin shagon askin nasa kwaskwarima. Daga inda yake haka muka yi masa kwaskwarima ta hanyar fenti da dai makamantansu, sannan kuma aka siyo mishi sababbin kayayyakin aiki aka bashi. Daɗin daɗawa ma, kamar yadda kuka gani, sai ya ce to shi ma yaba kyauta tukuici, sai ya ce to shi ma yanzu wannan shago nasa bari ya mai da shi guri aski a Pi Network, tunda sanadiyan Pi ne muka haɗu. To sai ya zama shi ma in kana da Pi kana iya zuwa ka biya farashi na GCB domin ka yi aski kuma abin nan. Kuma a yanzu haka haka ake da wannan sallah ma mun samu labari na sallar azumi ɗin nan, al'umma da dama suna ta tururuwa, suna zuwa suna ba da Pi ɗinsu ana musu aski. To wannan alhamdulillah wani ci gaba ne mu a gare mu. Sannan kuma abin daɗawa kuma, nan ba da jimawa ba zan kawo muku rahoto shi ma mai mahimmanci wanda yake za mu kawo muku shi ma mutum na gaba wanda shi ma ya ci gajiyan wannan gudunmawa da muke haɗawa yamu yamu mu je mu taimaka ma ɗaya daga cikinmu. So insha Allahu rabbi, mun ga na farko, to ku bi mu bashi za ku ga ainihin kuma wane ne kuma ya cancanci a mishi wannan a karo na biyu. Ina jin kwanaki can na yi wani bayani nake cewa a cikinmu akwai wanda wata rana za ku ya waye gari yana da keke napep. Keke napep ɗin ma na zamani, ba wannan ba da yake shan man fetur, a'a, ainihin na zamani ne, wanda a cikin members ɗinmu za mu duba mu ga waye shi ma ya dace mu abun nan. Akwai abubuwa da dama da muka sa aka je aka yi mana bincike a ƙasashe wanda suka ci gaba, yanda suke gudanar da sana'o'insu, ko taliya kake yi a abun nan, ko kana sai da kaya ne, ko a'a, sai mu duba mu ga yaya zamani ya kawo wannan, sannan mu ma sai mu yi ƙoƙari sai mu ɗabbaka. Wannan shine ake ce ma ci gaba. Ba ka zauna ba yanda kake gudanar da sana'anka shekara 30 baya a zo a iske ka har yau a kai kake, a'a, wannan ya zama babu ci gaba. Ai kai tunda aka haife ka ba haka kake ba, me yasa har yanzu kana zaune ko rarrafe baka fara ba? Ai dan kana so ka ci gaba ne shine ka fara rarrafe, kafin ma ka fara ka zo ka iya zama tukuna, sannan ka fara rarrafe, kana ƙoƙari tatata har ka zo ka miƙe. Domin menene? Kana so kai ma ka ci gaba. To shi yasa yanzu haka mun riga mun sa an binciko mana waƴansu sana'o'i da muke gabatarwa a nan Najeriya, a nan ma arewacin Najeriya. To akwai wasu ƙasashe su ma suna gabatar da irin waƴannan sana'o'i. To sai muka duba, nasu tsakani da Allah sun ci gaba fiye da namu, ta ya za a yi? Sai muka ce to bari mu ma mu kwaikwaye su, in kuma akwai ƙari sai mu ɗan ƙara akan abin da muka gani nasu. To in Allah ya so ya yarda, kuna bibiyar mu a cikin wannan channels ɗinmu, a cikin kuma wannan community ɗin namu, za mu yi ƙoƙari mu ɗabbaka irin waƴannan abubuwa. Da fata Allah ya datar da mu kuma Allah ya taimake mu. Sai dai kar ka ji kawai ka ji na ce ai muna kaza kaza, ni ma bari in je in register da community ɗin su Salinga ni ma, a'a, ba wai aikin da muke yi kaɗai kenan ba, muna ilmantar da kanmu ne, kuma muna son junanmu, muna kaza muna kaza, muna ƙoƙari kuma mu gyara zukatanmu, mu zama mutane ne masu tunani na gari. Ba wanda zaka ce shaiɗan bai isa ya ja shi ba. To amma muna ƙoƙari ne mu fi ƙarfin shaiɗan a cikin wannan community ɗinmu. So in kana da tunani zaka zo ne kawai ka ci bulus ka tafi, no, ba ma buƙatar irin waƴannan. Muna buƙatar mutane ne masu jajircewa, masu kuma haƙuri, masu juriya, musamman ma mutane masu haƙuri su ne muke buƙata a cikin wannan. Domin idan baka da haƙuri, kana da zargi da waƴansu abubuwa na hassada, zai wuyan gaske ka iya tafiya a cikin community ɗinmu tsakani da Allah. Alhaji Tukur, wani member ɗinmu da ke Kebbi, ya ce kai oga, gara a ce mu 50 ne da a ce mu 2000 ne ba ma iya komi. Yauwa, gara a ce mu 50 ne a cikin tafiyar nan mu tsaya mu taimaki kanmu. Kuma wallahi da muka ɗauki shawararsa mun ga natija, mun ga amfani. Saboda haka ba wai muna faɗa ba ne don mutum ya yi sha'awa ya ce bari ya shigo. A'a, yes, ka shigo, amma da wace zuciyan zaka shigo, da wata manufan zaka shigo? Muna da tsare-tsare, muna da dokokinmu wanda kafin ma ka shigo Sai ka karanta dokokin, sannan ka faɗa bakinka, "Eh, na karanta dokokin nan kuma na amince zan yi wannan tafiya." Saboda ko da wata rana ka zo ka yi kaza kaza, sai mu ɗauko dokokin nan mu ce gashi, sai da ka karanta. Duk wanda ka gan shi a cikin nan, sai da ya amince da dokokin mu da ƙa'idojin mu kafin ya shigo. So wannan shine, muna fata Allah ya taimake mu. Insha Allah nan ba da jimawa ba kaɗan za ku ga a project ɗinmu kuma na biyu a wata jihar. Wancan karan Kano muka tafi, to wannan kuma za mu tafi wata jihar ce daban. Da fata Allah ya taimake mu kuma Allah ya ba mu sa'a. Akwai wani nau'in abubuwa da za mu kawo a cikin wannan tafiya namu, amma ba zan faɗa ba, kada in ba da satar ansa. An ce wani kamfanin mota ne da suke da wani take, "You lead and others follow." To shine mu ma muke so mu aro wannan taken, mu ma mu sa a Salinga TV Pi Community, "We lead and others follow." Insha Allahu Rabbi, mu kasance lafiya. Assalamu alaikum.
Paper money is going. The ringgit is going. The US dollar is going. They don't need it anymore. And tomorrow there'll be only one currency, one for the whole world, and controlled by our enemies. And when that comes, there is no money to hold in your hand anymore. All the money in the world is electronic. And the sheep and the cattle that we have today as people, they deserve what is coming to them. They deserve it because they don't think anymore. It's slavery coming. If you step out of line and you don't obey them, they will freeze your account. You